Saurare, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirinmu na RM Hausa TV wanda yake zuwa muku tare da Maryam Umar. A koda yaushe wannan shirin yana tattauna, yana tsunduma gurin gano tattalin arziki, ƙasa, noma, kiwo, kasuwanci, hada-hadar kuɗin ƙasashen waje, gwangwan gwari, fawa, hatsi da kuma tattaunawa da mashahuran mutane wanda suka yi shura a duniya. A yau shirin namu ya yi tattaki zuwa kamfanin Milo International. Ranka ya daɗe, masu kallo da saurara su ji sunan ka da tarihinka.
Assalamu alaikum warahmatullah wa sallallahu ala nabiyul karim. Sunana Murtala Halilu Mandawari, wanda nake a nan Milo International Motors da ke nan Abuja, Muhammad Buhari Old CBN Abuja. Muna kasuwanci na motoci iri-iri daban-daban, daga manyan motoci zuwa ƙananan motoci na zamani, na fetur da na zamani na electric da ake ce masa hybrid. Muna ta'ammali da jifa-jifai da ƙananan motoci saloon da manyan motoci irin su trailer, irin su tipper, irin su Canter na zamani. Muna kawo su daga America, muna kuma mu'amala na sababbi. Kowanne iri-iri, daga farashi na rahusa da wanda zai iya na ƙananan kuɗi da manyan kuɗi. Yawwa.
Ranka ya daɗe, me ya baka sha'awar shiga wannan kasuwanci?
To, shi abu ne na sirri, abu ne da yake da yawa, da yake da albarka. Shi kasuwar mota tana da albarka, wanda in ka shige ta za ga cewar in kana da ofis, aƙalla aƙalla a ƙasara za ga aƙalla mutum 20 suna ci a ƙarshen ofis ɗin nan. Kowanne mutum ɗaya za ki samu cewar yana da iyali, yana da 'ya'ya, yana da 'yan uwa wanda ya dogara da wannan waje. Wani ma yakan taso daga wani waje wanda ba ma'aikaci ba ne, zai iya zuwa nan wajen ya zo ya ci abinci. To, in ka duba abin za ki ga cewar abu ne kamar rijiya ce in ka haƙa ta, ba za ka san wanda zai zo ya sha ruwa a cikinta ba, kuma albarkar da ke cikinta ba ta ƙarewa. To, haka sana'ar mota take, yana ɗaya daga cikin abin da ya sa na sa hannuna saboda albarkar da ke cikinta.
Ranka ya daɗe, adadin matasa nawa ne ke ƙarƙashin ku?
To, aƙalla a ƙasar ba zan iya ce maki ba, saboda abu ne wanda mun buɗe ƙofa ga kowa da kowa wanda yake neman taimakon kanshi kuma yake son ci gaban kanshi ya shigo. Duk wanda ya zo, in dai ya zo da niyya kuma ya zo da niyya ta alkhairi, to mukan iya karɓar shi ya shigo mana mai mu'amala da shi.
Shi wannan kamfanin naku, tun kafa shi wani irin nasarori da ci gaba kuka samu ta wannan sana'a taku?
Alhamdulillah rabbil alamin, daga lokacin da aka buɗe shi kawo yanzu, gaskiya mun sayar da motoci bila adadin, wanda abin da zai iya tabbatar min in gaya maka in ce ga adadi shine receipts. Dole ne abu ne don ku zuwa ƙurataccen lokaci ne da zan iya zo maku fito maku da receipt da za ku gani iya adadin motoci da muka siyar. Gaskiya suna da yawa. Kuma daga buɗewarsa zuwa yanzu aƙalla muna da mutane wanda suke zuwa daga Niger, suke zuwa daga Kwatano, suke zuwa daga Chad su zo su yi mu'amala da mu.
To ranka daɗe, irin ɗan janye tallafin mai da aka yi bai ɗan shafi hada-hadar kasuwancin ku ba a wannan kasuwanci naku?
Eh to, ka san shi zamani yakan zo da abubuwa iri-iri daban-daban. Wannan zamani ne ya zo da maganar tallafi na janye mai. Za ga wani kuma abu ya zo da wani abu na daban da ya rage raɗaɗin wannan. Da aka zo aka cire tallafin mai, sai aka zo da wani abu CNG. To, mafi akasari mutane sun karkata sun koma wajen CNG. To, in wani ya yi kuka da shi za ka ga wani kuma bai san ma ana yi ba. So zuwan wannan CNG ɗin sai ya rage raɗaɗi na cewar mutane da dama sun karkata sun koma wajen shi. Yes, abin ya ɗan yi baya lokacin da tallafin aka janye shi, kafin mutane su gane da CNG kasuwar ta yi ƙasa. Amma da aka gane CNG, mutane za su iya conversion su koma wannan wajen CNG, komai ya koma daidai.
Yanzu na fahimci ka, kana son ka gaya kwastoma wannan kamfanin naku ya shirya samar musu da motoci wanda ba sai sun sha wahalar neman man fetur ba.
Ƙwarai da gaske, in ka sai mota, in kana so mai ma conversion, muna da centers na conversion da za mu iya referring ɗinka wanda muka san su kuma muka iya recommending nasu, za mu iya tura su wajen ka su yi maka conversion. Mu dai ba ma yi a yanzu, sai nan gaba dai muke shirin za mu yi su.
To yanzu za mu so ka tallata wa masu sauraro wannan kamfani da adres ɗin shi da irin harkokin kasuwancin da kuke gudanarwa a cikin wannan kamfani.
Su wannan kamfani Milo International Motors yana nan akan titin Muhammad Buhari Way, opposite Old CBN. Kamar yadda na gaya maka, muna harka ta motoci manya iri-iri daban-daban. Daga kan manyan motoci irin su trailer, irin su tipper, irin su Canter. Da kan ƙananan motoci muna magana su jeep, saloon. Muna mu'amala na motoci na fetur da na diesel da na CNG na electric cars, da sababbi da second da tourist.
Ranka ya daɗe, mai son mu'amala da ku ta yaya za a iya same ku?
Akwai lambar wayoyi, in kika duba jikin logo ɗinmu za ki ga signboard ɗinmu akwai lambar waya da za a neme ta akai. Ba ma faɗin namba haka, amma in kika duba jikin logo ɗinmu za ki ga lambar da za a yi contacting ɗinmu akai.
Kuma idan mutum ya siya mota, za ku mai sabis a duk inda yake a Najeriya?
Ko ina ne, in dai ka sai mota a wajen mu, za mu kai maka mota. Muna direbobi da su ma delivery din mota ko ina yake a faɗin Najeriya, har ma wajen Najeriya za mu iya kai maka motar ka.
Kuma mutum yana buƙatar conversion?
Za mu iya sa a yi maka conversion. Muna da mutane da muka amince da su, za su iya ma conversion na motoci na CNG, kowace iri in ka kawo ta, muna da waɗanda da are recommended za su iya maka. Mu ma muna shirin za mu fara yi, amma yanzu mu fara ba sai, amma muna da mutane za mu iya recommended su yi maka.
Fatan alheri ga kwastomomin ku.
Insha Allahu ba za a ji kunya ba. Muna buƙatar ku duk sanda kuka zo, ku zo, muna shirye da ku, da duk abin da kuka zo da shi za ku samu abin da kuke so a wajenmu.
A yau shirin namu ya yi tattaki zuwa garin Abuja don tattauna.